Kike yi mun? Ya tambaye ta a ƙoƙarinsa na sako wasa domin ya saita kansa. Wayar ce ta sake shigowa, ya sake ɗauka yana bashi haƙuri da cewa faɗuwa ta yi. Ƙorafi Alhaji Audi ya fara yi masa na rashin zuwansa jajanta masa halin da gidansa yake ciki. Cike da dakiya don ya burge Hajiya Manga, Shahid ya ce, "Jiya na dawo garin, na yi tafiya ne tare da mai ɗaki na. Mahaifiyarta ce ba lafiya, tun a can na ji labari. Gani ne abin ya fi ƙarfin waya, shi yasa ban kira ka ba, na ce sai dai na zo. Yanzu ma dawowa ta kenan daga ofis, ko zama ban yi ba, na zo ɗaukar matata za mu taho." Kai Hajiya Manga ta girgiza kawai, irin wannan dogon sharhi babu ko jan numfashi da yake yi ba shine natsuwar da take so daga gare shi ba. "Ba na gida, amma za ku sami Fanna. Yanzu muka rabu da Tauhida, ta zo duba Shamsu tana ta kuka." Kalmar zagin da ta kusa suɓuce masa da Yarbanci yayi saurin dakilewa, sannan ya nuna nasa alhinin na abin da ya samu Shamsun. Alhaji Audi ya nuna jin daɗinsa, sannan ya koma mitar ya aka yi aurar da Tauhida da bai aiko masa da kati ba. Tun rasuwar mahaifinsa ya janye jiki daga gare shi, amma ko sun ƙi ko sun so shi uba ne gare su. "Ya sunansa kuma aikin me yake yi?" Ya tambaya a zuwan shi fa uba ne, dole a bi shi. "Likita ne ɗan Kano," ya amsa da sauri. "Bahaushe ne kenan. Nan da kwana 2 bayan Shamsu ya tashi zuwa asibiti, kana ganin zai iya zuwa gaishe ni? Ko yaya zan so na yi wani abu a matsayin uba ga 'yar marainiyar nan. Ka bar zuwa ta'aziyar, ku zo tare." Shahid amsawa yi tare da ban haƙuri, ya kuma tabbatar masa da cewar za su zo insha Allahu. Fayyace wa Hajiya Manga yadda suka yi, ta ce kada ya damu. Amsarsa kawai take jira game da wanda ya zaɓa wa ƙanwarsa. Ya san wanda ya kamata ya zaɓa, amma duk da haka ya ce ta yi masa haƙuri su je gidan ya gana da ita. Bata ƙi ta tasa ba, ta ce su shirya nan da dare su taho. Sai ya nuna mata baya son ya bar gidansa, za su zame mata ƙarin nauyi. Da ya ga ta matsa sai ya amince, amma na ranar kawai. Washe gari za su dawo gidansu shi da yaran, sai Tauhida ta zauna a can tare da Aidan. Bayan fitar ta, haƙuri ya ba wa Sariyat akan abin da ya yi mata, sannan suka fara haɗa kayansu. Ita kuma Hajiya Manga wurin Susu ta tafi cikin sa'a, babu ɓata lokaci aka fito da ita. Tana son tambayar ta game da yaushe ne ta san cewa Shamsu ya saki Tauhidat, amma wani ɗan sanda ya tsaya musu aka. Yana cikin waɗanda Alhaji Audi ya biya suna faɗa masa shige da ficen da ake yi a wurin Susu. Maimakon ta faɗa abin da ya kawo ta, sai ta hau ta da faɗan akan me za a haɗa baki da makiyanta, ta ce tare da jama'a suka saci kuɗi. Susu tana ƙoƙarin kare kanta, Hajiya Manga ta tura mata wayar ta gabanta. "Duba wannan list ɗin, an ce duka account ɗin da kike buɗewa a wasu ƙasashen ne, ko na yi ƙarya? Jamal ko lokacin da ya yi karatu ban yarda ya buɗe account ba, duk abin da zan tura masa ta hannun yayansa yake tafiya." Idanu Susu ta tsira wayar ta karanto abin da Hajiya Manga ta rubuta kamar haka. "Tun yaushe Shamsu ya saki Tauhidat? Ki rantse min ya taɓa shiga ɗakin ta ko sharri kika yi musu. Zan taimaka miki da neman Aidin idan kin faɗi gaskiya." Tana gama karantawa ta tura mata wayar cikin zafin rai, sannan ta soma ɗaga murya ita ma tana masifa. "Wallahi tun a ranar da Shamsu ya fara kai ni gidan na sani." Sai ta ɗan kifta idanu. "Na san cewa ba kya ƙauna ta Hajiya, amma kada haka ya zama dalilin da zai sa ki yi min sharri. Abu na biyu kuma da kika tambaya shi ma ƙarya ne. Don Allah ni dai ki taimaka min, ko Aidan ne ki nemo. Da wayanki a shi," cewar Hajiya Manga a zuci, sannan ta miƙe tsaye. "Ban yi alƙawarin fitar da ke daga nan ba, amma zan yi bakin ƙoƙari na in ga cewar gaskiya ta yi halinta." Daga haka ta fice, ɗan sandan na biye da ita. Su ko murmushin jin daɗi dai, saboda iya zamansa idan da akwai abin da ta karanta dangane da ita bai wuce ƙiyayyarta ga mijinta da kuma kasancewarta mutum kaifi ɗaya. Tunda ta ce za ta nemo mata Aidan, ta yarda za ta yi. Sai yanzu ma ta gane idan tana son ta tsira ya zama dole ta haɗa kai da ita. Tunda aka sako Jamal a cikin lamarin, za ta yi abin da ya dace domin bayyana gaskiyarsa. Mai gadin gidan ko sunanta bai tambaya ba ya buɗe mata ga cikin girmamawa. Bayan ta yi fakin ta fito, ya zagayo da sauri suka gaisa, sannan ya yi mata jagoranci zuwa falon gidan. "Ki jira ta a nan, tana hanya, sai dai babu masu aiki tukunna, ta ce idan kina jin yunwa ki shiga kicin." Godiya ta yi masa ta juya ta fita, sai a lokacin ta daga kai ta kare wa tamfasaisan falon girma. Ba sai an faɗa ba, komai na gidan sabo ne, hatta fenti. Ya yi kyau sosai, amma hankalinta bai wani kwanta ba. A iya sanin ta Hajiya Manga ta daina santa tun bayan aurenta da Shamsu, ga kuma tsoron kowane lokaci asirinta zai iya tonuwa na ƙaryar aure.
Alhaji Audi ya je ya ƙaƙaba mata ɗansa, yanzu ba Shamsun take gudu ba kamar yadda take tsoron mahaifinsa. Ta yi nisa cikin tunanin abubuwan da suke faruwa a cikin 'yan kwanakin nan da suka sha kanta, ta ji wani kamshi ya ziyarci hancinta. Da sauri ta tashi daga kan kujerar ta juya baya inda take jin kamshin. Jamal ta gani tsaye jikin wata ƙofa yana ta zuba mata murmushin nan nasa. Ya zama babban mutum ba kamar haɗuwarsu ta ƙarshe ba. Ɗaura fuska ta yi ta don bata manta zafafan kalamansa gare ta ba ranar da aka yi mata sharri. "Nanna nake jira," ta ce a gimtse bayan ta koma ta zauna ta juya masa baya. Dariya ta bashi ya zauna a kujerar da take kallon ɓangaren da ta zauna, sai ta sake juyawa. Sun yi haka ya kai sau biyar ta gaji ta juyo rai a bace. "Wai meye ne?" Cewa ya haba kanwata. Fushi shekara 9 ke ko baki gaji ba? Ka kalli ido na a gaban mutane sun fi biyar ka ce wai ni ni. Kasa karasawa ta yi sai kuka da ya ƙwace mata. Yana ba ta haƙuri tana ci gaba da mita cikin kuka. "Na zata ko gaske ne kai ne mutum na farko da zai iya rufa min asiri." Bai fasa ba ta haƙuri ba. Ya ce, "Lokacin ma dole ce kanwata, haka zaka ce mana kuma da nan na ta daina kula na ko ka ba ta haƙuri, dama can baka wani damu da ni ba, sai kai ma ka share ni. Ki tsaya ki ji, ba yadda yake zato ba ne. Bata yi shiru ba ta dinga kirgo masa laifukansa ɗaya bayan ɗaya. Idan ya fara kawo hujjar wanke kansa ba ta bari ya gama sai ta karanto wani. Suna wannan diramar nan na bakin ƙofa tana kallon su tana murmushi. Sai da Jamal ya kula ta dan sauko ya dafa kumatunsa ya ce, "Idan kin gama naki kada ki manta a bainan nasu kika ɗauke ni da mari." Tauhida ta tuntsile da dariya yana faɗa mata wai jinyar sati guda yayi. Kumatu na fa kamar burodi bugun ƙato. Wata dariyar ta taho mata ta toshe baki suna yi tare, ba su kula da Hajiya Manga ba sai ganin da suka yi a tsakiyar su. Nan da nan Tauhida ta ɗauke wuta kada ta yi laifi. Kanta a ƙasa ta zamo daga kan kujerar za ta gaishe ta, sai jin hannuwanta ta yi a kafaɗinta. Tayar da ita Hajiya Manga ta yi ta yi mata kallo ɗaya kafin ta ware hannuwanta ta rungume ta. Kuka suka saka a tare, Jamal na ɗaukar su hoto. Hajiya Manga ce ta fara ɗago kai ta share mata hawayenta. "Welcome home Tauhida na," ta sake rungumarta. "Allah dai ya tsine wa mai raba tsakanin masoya. Ji wannan irin ƙauna sai ku sa ni kuka," cewar Jamal. Aiko ya yi nasarar sanya su dariyar da ba shiri, sai bayan sun yi sallar la'asar a saman ɗakin Hajiya Manga sannan suka zauna ta warware mata komai har da zuwan ta gidan Shahid. Zancen Arkam ne kawai bata kawo ba, tana jiran ta ji shawarar da zai yanke. Sabon kuka Tauhida ta sha da ta ji akwai alamar zargin Alhaji Audi akan rasuwar mahaifinta. "Na ji komai dangane da aurenki da ya bayar, amma ban san me Alhaji ya faɗa masa a sirrance ba da ya yi sanadiyar tayar masa da hankali haka." Da ƙyar ta samu Tauhida ta yi shiru sannan suka sauka ƙasa ta nuna mata ko ina a gidan. Wata ƙofa a cikin falon da take falon wadda Jamal ya fito ɗazu Hajiya Manga ta nuna mata. "Nan ne ɗakin ki, amma sai nan gaba zaki dawo idan komai ya tafi daidai." Tamkar wata mage haka ta nanake wa Hajiya Manga cikin shagwaba ta ce, "Nanna, ba ɗaki ɗaya za mu dinga kwana ba? Ai na daɗe da yaya ki sai kin kawo min jikoki sa ta yana kwana." Kunya ta ji har za ta gudu sai kuma ta faɗa mata yadda suka yi da Alhaji Audi akan maganar auren Shamsu. Kwantar mata da hankali nan ta yi ta ce ta bar komai a hannunta. Ana magariba su Shahid suka iso gidan, yaran su uku, Yomi, Abayomi, Latifa da Muhammad, sai kuma cikin na huɗu da Sariyar take da shi. Sariyar na tare da yaran suna wasa a kusa da Aidan, ga Jamal a gefe yana mata surutu, su kuma suka koma gefe suna tattaunawa. A bayyane yake gare su cewa Jamal da Susu ba su yi sata ba, tunda sun san waye Alhaji Audi. Abinda ya shafe tunaninsu shine abinda Susu ta faɗa game da mijinta. A bayyane yake gare su cewa Jamal da Susu ba su yi sata ba tunda sun san waye Alhaji Audi. Abin da ya shafa tunaninsu shine abin da Susu ta faɗa game da mijinta. Sun bar wa Tauhida ta yi aikin ta dai ta je su sake magana sosai. Daga nan kuma Shahida ya sako zancen alakar ta da Arkam ta baya. Kallon Hajiya Manga kawai ta yi cike da kunya ta tashi ta bar wurin. Ga amsar kanan Shahid, cewar Hajiya Manga tana yar dariya. Bata tsaya ta ji me zaka ce ba mata tashi. "Gobe nake so a ɗaura auren nan na," Shahid ya ce yana kallon setin inda Tauhida ta zauna kusa da iyalinsa. "Ina tsoron kada ya gane ƙarya na yi masa ɗazu kafin goben mu ji ya kuma aura mata ɗansa." Zaman Tauhidat a wurin su Jamal ba jimawa ya tashi ya shige ɗaki cike da zumuɗi ya kira Arkam ya shaida masa cewa ta dawo gidansu. Abu na farko da ya tambaye shi shine ina mijinta. Ɗan iska, ashe ya sake ta tun ranar da aka sanar da shi auren kafin rasuwar Baffa. "Ban fahimta ba," cewar Arkam yana jin wani abu na yi masa yawo a jiki. Dalla dalla karatun yan koyo haka Jamal ya labarta masa yadda ta kasance da auren nata. Cikin wani irin yanayi Arkam ya ce, "So kana nufin for the past 9 years da kai da Nanna da ita ma kun san cewa bata da aure?"
Ƙwarai kuwa, nan nace ta hana ni faɗa maka saboda a barta ta yi karatu, ya amsa masa da son burgewa. Ta yi karatun yanzu ko? Wannan karin a daƙile yayi magana. Sai da Jamal ya ɗan sha jinin jikinsa, a sanyaye ya iya bashi amsa da cewa ta gama har ta fara aiki. Bai sake sako zancenta ba saboda yadda zuciyarsa ke bugawa da ɓacin rai. Ya ce masa gobe ya zo airport ɗaukarsa da wuri don baya son jira. Jamal Oba Sabi, ka shiga uku, in ji Jamal yana dukan bakinsa bayan sun yi sallama. Da jin amsar Arkam ya san cewa ransa ya ɓaci, tausayin kansa ne ya kama shi ya ce, ban ga laifinka ba bros, kai da na yi wa gata na faɗa maka ban san yadda babarka za ta yi da ni ba gobe idan ka iso kana cika kana batsewa. 1:30 na rana motoci uku suka shigo gidan Hajiya Manga. Mota biyu Dada ce da 'ya'yanta gaba ɗayansa, sai kuma guda ɗaya ta Hajji Lawali da matansa biyu. Dada ta ƙara tsufa don mata matsa sai ta zo ne. Sun zo jajanta abin da ya samu Jamal ne, sai kuma aiwatar da abin da suka zanta da Hajiya Manga a waya a daren jiya. Dada har kuka ta da ta ga Jamal duk da babu abin da aka yi masa a ofishin 'yan sandan. Ba su jima ba kafin la'asar sai ga mutan Maiduguri har da Umma, gida ya cika ba masa katsinke. Duka mazan tare suka tafi masallacin jikin makaranta bayan sun idar da sallar la'asar. Shahid ya ba da auren Barista Oluwatosin Tauhidat Abayomi ga Dr. Arkam Ibrahim Karim, wanda Hajji Lawali ya karɓa masa bayan ya biya sadaki ₦100,000 lakadan. ‘Ya'yan Dada da na Baffa da abokan aikin Shahid ne suka zama shaidu, yayin da limamin masallacin ya shafa fataha bai iya faɗa wa ‘yan uwansa ba saboda sauran da suke yi a auren. Ya tanadi dogon bayanin ban haƙuri idan ƙura ta lafa sun je gida. Lokacin da Hajji Lawali ya miƙo sadakin, Jamal ne ya fara karɓa, ce idan da kara ai shine waliyin Tauhidat. Sai da kowa ya dara aka fito ana ta taya juna murna. Shahid dai don farin ciki ji yayi kamar an ɗauke dutse daga zuciyarsa. Tun jiya hankalinsa bai kwanta ba saboda tsoron kada ya tashi daga bacci ya ji mummunan labari ya kuma afkawa yar uwarsa. Da gudu Jamal ya koma gida ya riƙe hanci yana buga ayyiriri. Dan matar Kasim ta karɓe tana yi ma Umma ta fito daga ɗaki ta ce bata iya ba, bari ta koya musu. Wato tana karkata baki da Dada ta amsa suka ɗauka tare, sai da duka bakin da Nanna ta tara suka firfito falo ana ta murna. Aidan ne kawai take boyo a wani ɗaki kusa da nata da ta ce wa mutane su ne. Tauhidat na ciki ta gama bashi abinci, ta leko ta sama za ta tambayi me ya faru, sai ji ta yi antuna na ta riko ta zuwa ƙasa. Bata ijiye ta ko ina ba sai a jikin nannanta. Yi abin da ba saba ba suka gani, wato matsananciyar kunya daga Hajiya Manga har da rufe fuska da lafayarta. Abin sai ya ba wa Tauhidat tsoro, tana kallon su tana kallon ta. Nanna, an gano gaskiyar Jamal ne? Ta tambaya dan shi take ganin zai sa kowa murna haka. Shahid ne ya bata amsa da cewa insha Allah wannan ranar ma za mu gani, amma yau na yi amfani da matsayina na zaɓa miki abin da nake fatan ya zama alkhairi da kariya a gare ki. Jikinta ne ya sanyi da Hajiya Manga ta kama hannuwanta a gaban kowa ta ce, a gaban iyaye da ƴan uwana baki amanar ɗan uwanki yayin Jamal, idan ya iso gida a gabansa zan bashi take amanar. Ki shirya direba ya kai ki ku ɗauko shi, ya kusa sauka, saboda idan aka ga Jamal a hanyar airport za a iya zaton guduwa zai yi. Hannuwan ta biyu ta sa ta riƙe fuskar Tauhida yadda ta kan yi wasu lokutan. Allah ya sa hukuncin mu bai zama karan tsaye a rayuwarki ba. Kuka Tauhida ta fashe da shi ta faɗa jikinta, maimakon ta bata haƙuri sai ta biye mata. Sariya ce ta zo ta raba su tana cewa Tauhida ta je ta shirya kada su isa a makare. Ɗakin Hajiya Manga suka koma inda akwatin da suka taho mata da shi yake na kaya. Tana zaune jikinta na rawa, ta gaza gama fahimtar yanayin da ta shiga game da auren. Sariya ta buɗe akwatin tana cewa da ta san haka lamari zai kasance da ta ɗauko mata kaya masu kyau sosai. Ki gode Allah Tauhidat, ban taɓa ganin mutum mai riƙe amana da soyayya ta gaskiya ga wanda ba jininsa ba irin Hajiya Manga. Ba ta sati ba ta kira ni don jin lafiyar ki ba. Idan Allah ya sa ɗan nasa ya karɓi auren ku, ki iya ƙoƙarin ki ki fitar da mu kunyar ta. Murmushin dole Tauhidat ta kakalo, insha Allah Agent Anti Sariyat, gaskiya kin kware a iya riƙe sirri ke ma. Ban taba zargin komai ba. Doguwar riga mai faɗi daga ciki har ƙasa, amma ta kama ta daga saman ta wani haɗaɗɗen material ta bata ta saka tana dariya. Dan baki ganni ba ne jiya da yayinki yayi min kamshin mutuwa. Kalar material din sky da navy blue ne. Santsin sai yasa bata iya daura dan kwalin ba, sai ta yafa wani lallausan mayafi kamar auduga sky blue saboda kalar sa ne mafi ƙarancin adon kayan. Har ta gama shiri Sariyar na yaba yadda ta yi kyau, ko dan amarya ce. Jikinta babu wani kwari sai tarin zillamin yadda za ta fuskanci Arkam. A san ranta ta zauna a gida, amma Sariya ta sanar da ita cewa dole ce fitarta saboda Alhaji Audi yana hanya, kamar yadda ya kira ya sanar da Hajiya Manga cewa zai zo.
Flat ɗin takalmi fari da fas ta ɗauko ta fito daga ɗakin, amma ta kasa sauka sai da Hajiya Manga ta hawo da kanta ta fitar da ita waje. A bayan mota ta zauna kamar ruwa ya cinye ta, tana zancen zuci. Ba su fita daga layin ba sai gajerin gwanon motocin Alhaji Audi sun tunkaro gidan. Ƙasa ta yi da kanta, da sauri suka wuce zuga guda. Motocin da ya gani a cikin gidan da aka buɗe musu gate wanda suka sa dole su sai dai su yi fakin a waje yake mamaki. Yana da labarin zuwan Dada don musamman zuwan nasa saboda ita ne a yau, amma sauran motocin fa? Da suka shiga harabar gidan, shi da Alhaji Ari ya kasa yin shiru sai da ya ce masa, "Me ake yi a gidan ne haka?" "Ina zan sani, Alhaji, mu shiga ciki dai magani." An tarbe su kadaran kada, sannan kowa ya watse aka bar Umma da Dada sai Hajiya Manga da kuma Alhaji Audi da wazirinsa. Sake gaishe da su Umma tai, sannan ya bige da tambayar ko lafiya ya ga jama'ar da yawa a gidan. "Jika na ake zargin yayi sata irin wadda hankali ba zai ɗauka ba. Kaga kuwa zuwa ya zama dole," Umma ta bashi amsa fuska a haɗe. Sun koyar da kai yayi cikin sigar munafunci ya ce, "A yi haƙuri, komai zai daidaita don na ɗaukar musu lauya. Ni ma fin ƙarfi aka yi min, sauran manyan masu hannun jari da abin ya shafa ne suka kai maganar wurin 'yan sanda." Ta ce tana taɓa baki. Dama ya tsani duk wani makusancin Baffa, bare ma matarsa, shi yasa ya kawar da kansa daga gare ta ya fuskanci Dada. Ƙarar Hajiya Manga ya kawo mata akan cewa ta gina gida kuma ta tare ba tare da sani ko izininsa ba. Idan akan abin da ya faru da Jamal ne, kada ta manta cewa shi ma ɗansa ne, kuma zai yi bakin ƙoƙarinsa wurin ganin cewa babu abin da ya same shi. Audi, "Na'am Dada," ya amsa yana sake kwantar da kai. "Ka sakar min Hafsatu tun kafin nima na shigar da ƙara a kanka." Da sauri ya kalle ta, idanuwansa sun kankance da ɓacin rai. Oga ya faɗa masa cewa duk abin da ya faɗa wa Dada da ita kanta Hajiya Mangan, idan ya zo ba za su iya yin musu ba, to me yake faruwa haka? "Dada, ke da zaki yi mata faɗa saboda na san tana jin maganar ki sai ki nemi raba auren sunna." Shewa Umma ta yi ta tashi daga falon da bata da juriyar ganin takaici. Ba ƙaramin aikin ta ba ne ta zazzaga masa masifa, sai dai tashin ta bai dame shi ba kamar kallon da Dada ta yi masa kafin ta ce, "Kafin a gama shari'ar Jamal ni ma zan shigar da tawa ƙarar, saboda haka ka sakar min ya kawai, kada dukan ya zame maka biyu." Bayan Umma ta bi ya rage Hajiya Manga da Alhaji Audi da maganganun Dada suka daure masa kai su duka. A kwanakin nan Dada tana yawan tuna batun gadon ɗanta, sai dai kafin ta faɗa kowa tunanin ke ɓacewa. Da haka zuciyarta ta amince da cewa lalle akwai wani dalili da ke kawo mata mantuwar wanda baya rasa nasaba da Alhaji Audun. Tashi ya kamar zai kifa, ko magana bai yi mata ba, ya fita a fasace. Tun kafin ya shiga mota yake danna oga kira, yana jin kamar komai nashi ya juye a baibai. Saura minti 10 jirgin ya sauka, Arkam ya sake kallon agogon hannunsa yana kiyasta mintunan da suka rage ya sake saka Tauhida ta idanuwansa bayan shekara 10. Jiya da maganganun Jamal ya kwana, kuma ba haƙura yi ba da barinsa cikin duhu ya da suka yi. Amma kewarta ta sake dawo masa da ƙarfinta, ji yake kamar ya karɓi jirgin ya ƙara masa sauri. Allah ya sa babu nisa tsakanin airport da gidan, ya ce wa kanshi shi kaɗai. Shi kuma sai kuma ya ɗan yi tsaki. Idan ma da nisa ina ruwansa, ba kula ta zai yi ba tun da boko ya fi shi, ta je ta yi boko. Shi ma zai yi hutunsa ne ya koma bakin aikinsa. Yaƙi sosai yake yi da zuciyarsa akan Tauhidat har jirgin ya sauke tayoyinsa a filin jirgi na Nnamdi Azikiwe da ke birnin tarayya ƙarfe 8 daidai na dare. Zuciyarsa sai da ta buga ya ji wata zazzafar kwalla ta tara a idanuwansa. Jakarsa ya ɗauko ya fito sanye da rigar da ya fi sakawa, wato turtleneck top mai dogon hannu. Da sauri-sauri ya dinga saukowa daga benen jirgin yana shakar iskar da ya manta daɗinta. Murmushi ne ɗauke a saman fuskarsa har ya isa wurin immigration aka gama cike-cike saboda fasfot ɗinsa ba na Najeriya ba ne. Daga nan ya ɗauko sauran akwatunan kayansa guda biyu aka ɗora kan turoli ya fito. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tauhidat ta ce a hankali domin kafin ya gama fitowa idanuwanta suka sauka a kansa. Bugun zuciyarta ne ya karu, ta ji daddadiyar soyayyarsa da gudun bata wannan rai yasa ta yi ta dako da binne ta a rai, ta yankuro mata gaba ɗaya. Gani take kamar a mafarki, wai Arkam ne taku kalilan a tsakaninsu. Waige-waigensa yake yi saboda duk a zatansa Jamal ne zai zo ɗaukarsa. Jiyawar da zai yi idanuwansa da na Tauhida suka sarƙe cikin na juna, tamkar duniyar ta tsaya cak, haka suka kasance suna musayar kallo da sakannin ta ido, amma an rasa mai motsawa. So yake ta matso gare shi, ya san ba matarsa ba ce, amma ko yaya ta daga kafa ta ƙara rage tazarar da ke tsakaninsu zai iya rage masa wutar soyayyar da ke cin zuciyarsa da kuma sauƙaƙa masa fushinta.
A ce shekara 10 a banza suka tafi tsakaninsu bayan babu shamakin da ya haramta musu kasancewa ma'aurata. So mai saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.